Kuma gwamnan jihar Kano idan Allah ya yarda shekara 2023.
Allah ya amince mana.
Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano ɗan takara, kuma Allah ya yarda mataimakin gwamnan jihar Kano shekara 2023. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, kuma ɗan takarar majalisar tarayya, kuma wakilin na tarayya na ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa idan Allah ya yarda. To, abin yana da tsawo, sai dai in ce babanmu Alhaji Musa Gwadabe da sauran duka shugabanni da membobi na wannan kwamiti na yaƙin zaɓe na ɗan gwamna jihar Kano da mataimakinsa su 3,428. Duk wanda kuka gani a nan an gayyato shi a matsayinsa na ɗan kwamiti, shi sa muka gayyato 'yan kwamiti kawai domin su halarci wannan biki. Babu shakka wannan muhimmin biki ne, biki ne na tarihi, kuma kun sani sai da muka darje muka bincika sosai da sosai muka sai da 'yan takararmu. Ɗan takara na gwamnan jihar Kano kowa ya san shi, dattijo ne ko matashi ne, mutum ne mai son aiki, mutum ne mai kamala, mutum ne mai mutunci. A dai wannan lokaci na yanzu babu wani ɗan takara sai dai 'yan takakara. Saboda haka ga kuma mataimakinsa kwamandan yaƙi. Wannan haɗi haɗi ya yiwu, asun da asun ne, kuma masu kishin al'ummar jihar Kano ne, kuma ma'aikata ne, za su tabbatar da cewa ayyuka da muka ɗauko sun kammala su, sun kuma ɗora nasu ayyukan masu kyau, kamar yadda mu ma muka kammala ayyukan gwamnatin da muka gada, sannan muka ɗora namu ayyukan a kai. Haka ne kawai za a samu ci gaba a wannan babban jiha tamu. Sannan kun sani akwai sanatocinmu guda uku, su ma sanatoci ne idan Allah ya yarda wanda sun san aikin majalisa, sun san kuma aikin wakilci. Akwai 'yan majalisar tarayya, yawancinsu komowa suka yi, kuma yanzu 'yan takara ne, da kuma wasu sababbi da muke da su. In an haɗa jimla su 24, idan Allah ya yarda wannan 'yan takara za su ci zaɓe 24 bisa 24. Akwai 'yan takararmu kuma na majalisar dokoki ta jiha su 40, yawancinsu sun dawo, amma akwai kaɗan sababbi da cikinsu. To shi ma waɗannan idan Allah ya yarda 40 bisa 40 za su dawo a tutar jam'iyyar APC. Da wannan kwamiti da za a ƙaddamar Babban aikinku shine ku tabbata cewa duk wanda muka tsaye zaɓe, a tabbatar cewa da ikon Allah an ci wannan zaɓe 100%. Saboda haka muna roƙonku, kamar yadda aka dacewarku aka ba ku wannan muƙami, to a riƙe wannan muƙami da aminci da amana. An shirya yadda za a yi gudanar da wannan takara da wannan kamfen a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kuma mun fito da wani sabon salo a wannan gwagwarmaya ta neman ƙuri'a domin mu tabbatar da cewa mu mutanen al'umma ne. A wasu ƙananan hukumomi za mu kwana a waɗannan ƙananan hukumomi, za mu kwana tare da al'ummar wannan guri domin mu samu mu gana da su sosai da sosai, domin mu samu mu yi ido huɗu da kowa da kowa a cikin wannan mazaɓu. To wannan sabon salo ne na neman ƙuri'a. Sannan kuma muna tabbatar muku da cewa akwai kwamiti mai ƙarfi na mata, domin mun kula cewa mata ko rana ko da rana, ko ana sanyi ko ana iska ko ana ruwa, mata suna dagewa su zo su yi zaɓe. Saboda haka mun kafa kwamiti mai ƙarfi na mata wanda zai zaga ƙananan hukumomi domin su tattauna da mata, su fahimci al'amuran mata, kuma dama sun san al'amuran mata, domin su roƙi mata su jefa wannan fati namu ƙuri'a 100%. Saboda haka da wannan takaitaccen jawabi zan miƙa takardu ga kwamitoci daban-daban domin a tabbata cewa kowa ya samu takardarsa ta zama ɗan kwamiti na wannan takara. Sakatare, sai ka miƙo mana. Akwai.